Kuɗi za mu samu yau ko mana hankalin za ka yau ma.
Me za ka samu guri na? Ni ma afuwa nake nema wajen ku, ya za a irena ku? Ba wasu kuɗi a guri na sai gero, in shi zan auna muku ku je ku yi kunu shikenan.
Allah tsoho. Kuna ganin sa? Yana tare mun hanya?
Zan ba ku zaɓi guda biyu. Ko ku maida wa mutane kuɗinsu, ku bar nan da ƙafafunku, ko kuma in karere in ɓalla. Ko kuma ku riƙe kuɗin, ni kuma in karɓa da ƙarfi.
Kafuka!
Na zamanto sarauniya ce, bayan ni ko za a yi kwatance, kun maza ni zinariya ce, ni nake sa maza su huce. Ina da kyau da makar ɗawisu, maza nake nan duka na fi su.
Da yake ka faɗa assignment ɗinka na farko, to yanzu zan baka na biyu. Na kira ka ne in sanar da kai cewa jibi zan yi sata a gidan gwamna. Ina nufin gidan gwamna mai ci yanzu.
Wannan shi ne assignment ɗin na ƙarshe.
Catch me if you can. Don't be a loser.
Loser! Na san ka san shi. Na san ka taɓa ganinsa. Na san ka san fuskarsa.
Kai wa?
Gwaska.
Dan Allah ka bar nan ƙara suma, dan Allah, dan annabi Allah bai.
Waye Gwaska?
Ni ne Gwaska. Wanda ke cin dukiya ta marayu ga shi doka, wanda ya raba 'ya'ya da mahaifa ku raba shi da duka. Da kai wane da ɗan wane, Gwaska yana ta jan kunne. Kun ga in har ya je jiki ya huta ne.
Ko za ka iya faɗa mana me yasa kake sayar da tabar wiwi, malam?
Ina sayar da tabar wiwi ne don na tara kuɗi na auri uwarki.
Ọlọ́dẹ, wọ́n ti ẹ kúrò lọ́jọ́ náà mọ́.
Kai, Gwaska ne fa, mu gudu.
Ẹ kúrò bí.